فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 216, yau 1 ga watan 7, watan Rajab, bayan shekarar jata 47 bayan 401, yau 21 ga watan 12, watan Disamba 2025. Da yakun Allah za mu tashi a shafi na 265, 265, a babi na 355, babi na 355, babu sur'ati fil mashi, babin da yake magana akan wato halaccin mutum ya gaggawa cikin tafiya, ko ya sassarfa, ko ya fofoti yadda suke faɗa, ko kuma ya ɗan gudu. Shine as-sur'a fil mashi, a cikin sassarfa. Wannan an kafa mana hujja da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya aikata haka. Zamu ga hadisan da suka zo cikin kutubu shama'il da dalailin nubuwa suke bayani game da siffar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ana ba mu labarin sa ba mutum ne mai kasala ba, baya tafiyar kasala da rashin kazar-kazar ko taɓo-laɓo. Ya kasance yana tafiya ka annama yanzul min as-safa, kai ka ce kaman daga kan tudu yake gangarowa, alamar akwai nishadi, akwai energy in lafazin ya dace, ya ga akwai nishadi, akwai ƙarfi a cikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba wani abu ba ne illa nuna mana cewa ba a so a ga mumini mara kazar-kazar. Ya asalin ce al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu inda Allah min al-mu'min ad-da'if. Mumini mai kazar-kazar, mai ƙarfi, khairun, shefa alkhairi, kuma yafi soyuwa ga wajen Allah akan mumini. Ga mumini ne amma kuma mai rauni, ba shi da ƙarfi. Amma ga imani ba ƙarfi, amma ko wannan ga imani ga ƙarfi, to Allah ya fi son sa kuma ya fi alkhairi. Za ga wannan mai ƙarfin a jiki wajen sallah, wajen nafilfili, wajen yin azumi, wajen ba da jikinsa da ƙarfin jikinsa wajen taimakawa addini. Alal misali, sharan masallaci, wanke banɗakin masallaci, wani abu na gini, na kawo wani abu taimako ga al'umma a unguwa, sai mai lafiya, sai mai ƙarfi ne zai. To shari'a ta nuna mana ya halatta mutum ya gudu a lokacin da ya dace. Annabi da sallam a lokacin ya kusan 60, a gan shi yana sur'a, yana gaggawa, yana gudu kuma cikin tafiya. To ba kada mutum ya ce a'a, ya wani mu ganka da gemu geme geme da kai kana gudu. To amma idan abin ya kawo dalili ya zo, ya halatta mutum ya irin wannan, kada a ce mutum ya kauce tsarin shari'a. Tabbas akwai abubuwan da ake dubawa ake gani kamar almuru'a, mutunci. Mutunci kala-kala ne. Definition ɗin mutunci ya dace da al'ummar da kake ci. Idan ya kasance yana daga mutunci ga al'ummarka, kada a ga babban mutum na gudu, to tafi a hankali. Idan kuma al'ummar garin suna ganin mutunci shine ka dinga gudu da gemunka da babbar rigarka, to yi gudu saboda mutunci ne. Kamar yadda suke faɗa, idan mutum ya je ƙasar Turai, daga cikin mutunci ya sa musu me coat da necktie, mutuncin su kenan. Mu kuma ka zo mana ƙasar Hausa, ka sa dogon riga ko babbar riga da hularka, shine mutunci. Ka je ƙasar Laraba, sa musu wannan mayafin ɗan kwalin aka da dogon rigar su, mutunci kenan. To irin wannan mutum ya duba unguwa, ya duba gari, to sai ya amfani da irin mutuncin da suka nuna. Amma akwai mutuncin da kuma yake shari'a ta tabbatar. Idan aka samu mutane a shirarai masu irin as down ɗin nan, masu barin ana ganin fan ɗinsu daga baya, subhanallah. Wasu ma da yake sun shiga irin al'ummar da Allah ya tsine musu, ana ganin tsagin bayansu, suna cire ƙasa ƙasa da suna ƙasa ƙasa da fan ɗinsu. Kaga wannan ba mutunci ba ne. To idan mutum ya je wannan garin ya kasance irin wannan yanayin shine mutunci, to mutum kada yi, to da ya saba mutuncinsa, ya saba addininsa. To wannan hadisi mai lamba 813, Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi cewa qala haddathana Ishaq, shine Ibn Ibrahim ibn Mikhlad al-Hanzali, shine Abu Muhammad ibn Rahuya. Wannan bawan Allah daga cikin manyan malaman Imam al-Bukhari. Lokacin da Imam al-Bukhari yayi sahihin sa, yana daga cikin malamin da ya mika musu sahihin su duba su gani shin sahihin yayi daidai, akwai shawara, akwai wani abin da zai kara ko ya rage. To wannan bawan Allah Ibn Rahuya yana daga cikin waɗanda Imam al-Bukhari ya ba su sahihin sa. Sannan lafazin Rahuya haka malaman hadisi suke faɗa, Rahuya. Amma idan an zo wajen malaman lugha sai su Rahawai, kamar Sibawaihi, Naftawai, Haramawai ko Khamarawai. To wai din ma'anarsa wuta ce, kamar bawan wuta, mai kula da wuta, mai jin daɗin wuta. To kuma musulmi ba sa bauta wuta. Wannan lafazi ne na ƙasar Farisa.
To sai malaman hadisi suka canza masa daga Rahawai ya koma Rahuya. Almarwazi thiqa ne, hafiz mujtahid, abokin Imam Ahmad bin Hanbal. Saudiya zaka ji su tare shi da Imam Ahmad bin Hanbal, musamman a masail na fiqhu za ga ra'ayinsa yafi kama da juna. Imam Abu Dawud da yake faɗa mai sunan cewa lokacin da wannan bawan Allah ya kusan rasuwa, wato haddasa ta ɗan cakuɗi kenan, taghayyara hifzuhu bi akhara, amma kaɗan. To saboda haka hadisan da aka rawaito kafin lokacin ba su da matsala insha Allah. Yake cewa qala akhbarana Jarir, shine Ibn Abdul Hamid ibn Qurt ad-Dabbi al-Kufi, mutumin Kufa, ya zauna a garin Rai, kuma shine alƙalin wannan gari, thiqatun sahihul kitab. Littafinsa da ya rubuto daga wajen malamansa ingantacce ne, ba shi da matsala. Wa qila kana fi akhir umrihi yahimu min hifdhihi, mun suka ce a ƙarshen rayuwarsa yana wahami a cikin haddasa a ƙarshen rayuwarsa. To hadisan da aka rawaito dab da ya rasu, sai malamai su kula da sai hattara da wannan hadisan, wanda kuma aka rawaito kafin wannan lokaci ba su da matsala insha Allah. An Qabus, wannan Qabus din shine illa wannan hadisi, shine illarsa. Ibn Abi Dhubyan al-Jambi al-Kufi fihi lin, wato yana da taushi, ba shi da ƙarfi a hadisi. To mafiya wanda aka same shi a irin wannan hadisin sai yana zama mai rauni, sai dai idan ya zo ta wata hanyar sai ya ƙarfi. An abihi, daga babansa shine Husn ibn Jundub ibn al-Harith al-Jambi Abu Dhubyan al-Kufi, thiqa. Babansa thiqa ne, amma ɗansa yana da matsala. Shi kuma ya ce an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, Abdullah bin Abbas, habrul umma, sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kala yake cewa aqbala nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam musri'an. Wata rana sallam ya gabato gare mu musri'an, yana sauri, cikin sauri. Wani saurin zaka iya fassara shi yana dan fofoti ko kuma yana gudu, amma ba gudu can ba, musri'an cikin gaggawa. Wa nahnu qu'ud, a yayin da muke zaune, hatta afza'na sur'atuhu ilaina, har sai da saurin da yi zuwa gare mu ya tsorata mu. Ya fato su a guje, wanda ba al'adarsa bace, bai saba ya musu haka ba. To duk irin wannan dan adam ne shi sallam a wannan yanayi, su ma 'yan adam ne, za su tsorata da irin wannan yanayi. Yace hatta afza'na, sai da ya tsorata mu irin wannan sauri nasa zuwa gare mu. Falamman taha ilaina, a yanda ya so zuwa gare mu, sallama, sai muna sallama. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam yau sahabban sallama. Thumma qala, sana ya ce qad aqbaltu ilaykum musri'an, lallai na zo wajen ku ina mai gaggawa, li ukhbirakum bi Lailatul Qadr, dan na ba ku labarin dan Lailatul Qadri. Wato ashe akwai abin da zai ja mutum ya gaggawa, ya sauri, ya sassarfa, ya gudu idan alkhairi ne. Alkhairi ko kuma zaka hana mutane fada cikin sharri, za ka kawo taimako, zaka hana sharri ya afku. Lalle kai gaggawa, kai motsi, kai gudu dan kai taimakon nan, ka kai agaji, first aid na gaggawa. Wannan abu ne mai kyau, shari'a ta tabbatar. To wani abu mai alkhairi da zaka amfanar da al'umma, shi ma kai gaggawa ka faɗa musu. Sallam ya gaggawa ya zo wajen su dan ya ba su labarin mai daren Lailatul Qadri a ina take, ko da amara take, imma daren 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29. Sallam an nuna masa, sai gaggawa dan ya ga musu ga fa inda daren da na gani. Yace fa nasituha, sai na manta. Wata wayar fa unsituha, sai aka mantar da ni ita. Fi ma baini wa bainakum, tsakaninsa daga inda ya zo zuwa gare su a wannan gaggawar da sassarfar da yi da gudun da yi, sai Allah ya mantar da shi sallallahu alaihi wasallam. Yace amma faltamisuha fil ashr al awakhir, ko neme ta a goman ƙarshe. Wato ba a goman farko ba, ba a goman tsakiya ba, a goman ƙarshe. Wannan hadisi ya jawo hankalinmu zuwa ga watan azumi, tunda yau muna 1 ga watan Rajab, daga Rajab sai Sha'ban, daga Sha'ban sai Ramadan. Alama azumi ya kusa. To mutum ya fara tanadi don ya samu wannan dare mai albarka, kuma ya samu ayyuka wanda Allah za su zama gamsassu kuma su dace, Allah yake son su, Allah ka samu dace. Saboda haka al-iltimas li hadhihi al-ayyam aw li hadhihi al-layla al-mubaraka, mutum ya nemi wannan dare abu ne wanda yake sunna mustahabi. Sallam ya kwadaitas, ya aikata, kuma sahabbai sun aikata, kuma kowa ya gani. To kada ka bari a bakka, kada ka bari mutane su tafi su bakka, ni ma kada na bari a banni. Mutum ya dage ya samu wannan dare, saboda khairu min alfi shahr, ya fi darare 1000 wanda babu wannan dare a ciki, ya fi watanni 1000 wanda babu wannan dare a ciki. Idan mutum ya samu Ya samu duniya ga baki ɗanta. Idan ya kasance ana cewa, ya zo zuwa cikin hadisi sunan ke cewa, wato raka'atay al-fajr khairu min ad-dunya ma fiha. Kawai raka'a guda biyu idan alfajr yake to zaka yi ta, khairu min ad-dunya ma fiha. Malamai suka ce tun daga farkon halittar duniya har zuwa ƙarshen ta, Allah kaɗai ya san wani alkhairi ne a cikin duniya, da irin dukiyar da aka samu a duniya, da irin mulkin da aka samu, da irin arzikin da aka samu. Wa'annan kawai salloli guda biyu kai sun fi wannan. To me zaka ce ga wannan dare? Khairu min alf shahr, wanda ya tattaro abubuwa ga baki ɗaya. Kai addu'a Allah ya amsa, a baka lasisin tikitin shiga aljanna, kana zaune. Kai baka yi jihadi ba, kai baka yi zamani da ma'aiki ba sallah, amma ka samu damar shiga aljanna. Me fi wannan dama? Me fi wannan falala? Allah ka samu dace. Daga cikin fa'idar wannan hadisi, duk wani abin alkhairi kai gaggawa ka ga mutane shi. Ka ji wani hadisi, ga matarka, ga wa 'ya'yanka, ga wa abokinka, kada ka manta. Wata sunna ka ji, ga yana kusa da kai, ka sauke. Ko da kai ka manta, shi bai manta ba. In ka mutu ana ta baka lada. In ya je ba wani, shi ma haka ladan da ya zama yana generate. Kana kabari kana samun lada. Aikin alkhairi sanar da shi ake, yaɗa shi ake, gaggawa ake a bayar. Haka idan sharri ya zo, tare shi ake, a hana shi kada ya cuci jama'a. Yasa za ka ga idan an zo irin musamman lokacin sanyi da ake yin gobara, lallai a gaggawa a kashe wutan. Sharri kuma kala kala ne. Akwai sharri physical da muke gani, akwai sharri na ideology, na tunani. Duk sharrin da zai lalata aqida, ya lalata imani, ya lalata mutunci, to lallai mutane su dab kaf su tare shi. Wannan kuma an ɗora nauyi ga mutanen unguwa da limamin unguwa da mai unguwar da dattijai da masu hankalin unguwar. Lallai duk wata musiba an ta zo a gari a tsare. Ɗan ƙarin misali, abin da ya abu a Hotoro, ina jin sati ɗaya kenan ko sati 2, yadda wani ya zo ya tafi da wuyan ladan, maƙogaransa ko wuyansa, maƙogaransa. To haka wannan akwai sakaci a ciki. Kuma wato ni ban taɓa ganin wata al'umma musalima ba mai zaman lafiya kamar Malam Bahaushe. Musalima ce, ba mu da rikici. Duk wanda ya zo ya zo, ba matsala, kowa ya zo. Amma idan gari ya lalace, dole a canza tsari. Idan ka ga mutum a hanya, ɗauke shi, yana neman assistance, tsaka taimake shi. Babur ɗinsa ya lalace, tura masa. Taya ta yi fanco, tsaya a gyara masa. Amma in ya kasance in ka tsaya za a sace ka, kar ka tsaya. Ko da ka ga mutum an kama an sa masa wuka, taimake ni, ba ka iya ba, i gaba, Allah ga imaninka, Allah ga misali. Amma in za ka iya kokawa da shi, yadda wani bawan Allah Ahmad Al-Ahmadi na Australia yayi, ya ƙwace bindiga a hannun wani mai harbe wa mutane, aka harbe shi, amma sai da ƙwace bindigan nan kai maza maza. Wannan abu ne mai kyau. To amma mutum lalle ya ƙoƙari idan ya ga sharri ya daƙile shi. Duk wata mugunta, musamman yadda ake amfani da samarinmu a yanzu, ake bata tarbiyyar ƴan matanmu, ake bata tarbiyyar samarinmu, kada a gansu a masallaci, kada su san Allah, kada su san manzon Allah, kada su san kishin addini, ba ruwansu da wannan, sai rayuwa, sai duniya, sai haɗa kuɗi. To wannan musiba ce da bala'i. To lalle ka ƙoƙari ka daƙile, ka hana ƴaƴanka, ka hana abokanka, ka hana makwabtanka. Allah ya gani, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Annabi sallama Allah ya gaya masa, balligh ma unzila ilayka min rabbik, abin da Allah ya sauka maka ya sadar, to kuma abin da ka sani ilimi ka sadar, ka sauke nauyi. Daga cikin fa'idar wannan hadisi, wato gaggawa wajen sada aikin alkhairi, da kuma akasin haka, kai gaggawa wajen daƙile abin da yake bashi da kyau. Sannan Annabi sallam yana sassarfa, yana gaggawa. Kar ka ce Annabi sallam ai baya gudu. Annabi sallam yana sassarfa. Ko aikin haji, Annabi sallam ya nuna mana guri biyu da ake sassarfa. Idan ka zo dawafi na ɗaya da na biyu da na uku, ana arraml wajen sa'ayi, ana ittiba, sa mayafinka na ihrami ka rufe nan, ka buɗe wannan kafadar, kai dan sassarfa kewaye na ɗaya da na biyu da na uku. Haka wajen sa'ayi Safa da Marwa, akwai wani guri akwai green light ta farko ta biyu, na ma'ana so ka dan sassarfa, alama cewa ba a so a ga mumini mai kasala. Inda ana samun musulmi da kasala, ba su yaɗa addinin musulunci ba. Inda za ka bi tarihin musulunci, ka buɗe pages na musulunci, yadda musulmi suka yaɗa musulunci, suka yaƙi da Persian Empire. Persian Empire a lokacin ita ce super power a lokacin. Suka yaƙi da wa? Byzantine, Roman Empire, su ne super power a lokacin. Suna da makamai, suna da ƙarafa. Larabawa me suke da shi? Ba su da ƙarafa da yawa, ba su da kayan yaƙi da yawa, amma saboda imani da ƙarfin zuciya, kuma jikin saboda ya saba da ƙiyamar laili, ya saba da kazar-kazar wajen bautawa Allah, sai kasance jikin ya zama mai ya silme wajen jihadi fi sabilillah. To irin wannan ake so a ga mu'minai, kada a gan mu taɓo laɓo, ba muna da kasala, Ba mu da ruhi na imani, to kasance muna da ruhi na imani da kuma taimakawa al'umma da kuma aikin alkhairi. Wannan aikin alkhairin ba na annabi ba ne, ba na malami ba ne, kowa zai iya yi. Kullum malamai suna faɗa mana cewa da a ce dukkaninmu za mu dinga al'amru bil ma'ruf wa nahy munkar, da kowa ya shirya, da kowa ya gane gaskiya. Kada a bawa malamai su kadai su yi wannan aiki. Akwai wannan hadisi da makaranta, hadisi ne mai alkhairi insha Allah, sahihul li ghairihi, saboda wannan bawan Allah isnaduhu da'if, saboda wannan Qabus. To amma ya zo ta hanya da dama. Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito a cikin Musnad, Imam At-Tabarani a cikin Mu'jam al-Kabir ta hanyar Qabus bi hadha al-isnad. Sannan ya zo a wannan babi har ila hadisin Abi Huraira da irin wannan hadisi, Imam Muslim ya rawaito makamancin sa, Ibn Hibban ya rawaito. To ta hanyar ma'ana hadisin ya inganta, ba ta hanyar isnadi ba. Babi na gaba, babi na 356, babu ahabbul asma ila Allah azza wa jalla. Wato babin da yake magana akan sunan da Allah ya fi so. Allah tabaraka wa ta'ala daga gare shi sunaye suke, duk suna mai albarka da wajen Allah yake. To amma akwai sunan da Allah ya fi so. To malam ya ce hadisi mai lamba ta 814, قال حدثنا محمد بن يوسف شيني البيكندي أبو أحمد البخاري ثقة، garin su ɗaya Imam al-Bukhari. قال حدثنا أحمد شيني ابن يزيد ابن إبراهيم ابن ورتينيس أبو الحسن الحراني، أدركه أبو حاتم. أبو حاتم ya haɗu da shi kuma sannan ya raunana shi. Lam yarwi anhu al-Bukhari illa hadithan wahidan mutabi'atan. Wato Imam Bukhari bai rawaito masa hadisi ba a cikin sahihinsa sai hadisi guda ɗaya, shi ma mutaba'a, saboda yana da rauni ƙwarai da gaske. Ibn Hibban ya sanya shi a cikin thiqat. To ba duk wanda Ibn Hibban ba ne sai a cikin thiqat yake zama thiqa, yadda malamai suka faɗa. Saboda haka shi wannan bawan Allah Ahmad ibn Yazid ibn Ibrahim ibn Wartinis yana da matsala ƙwarai da gaske, amma dai hadisin ya taqawwa bi idnillah. قال حدثنا هشام ابن سعيد شين أبو أحمد البزاز الطلقاني ثقاني لم يعمر، Allah bai bashi shekaru masu yawa ba, ya zauna a garin Baghdad. Hafiz bin Hajar ya ce saduq, saduqun ne a addinin sa. قال أخبرنا محمد بن مهاجر شيني الأنصاري الشامي أبو عمرو ثقة. قال حدثني عقيل ابن شبيب. عقيل بن شبيب، ابن قطان أبو حاتم suke cewa majhul hal, wato majhul hal. To wannan matsalar su guda biyu da wannan bawan Allah Aqil bin Shabib zai sa hadisin ya zama mai rauni. Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin Adab al-Mufrad da Abu Dawud da Imam Nasa'i a cikin Sunan. An Abi Wahab, da Abi Wahab, Abu Wahab, Abu Hatim yake cewa ya sha wahala wajen neman wannan hadisi, cewa wane ne wannan bawan Allah Abu Wahab. To sunansa Ubaidullah ibn Ubaid Al-Kala'i Saduq. An samu saɓani akan sa, wani suka ce sahabi ne lahu suhba. To amma Allah ya ɗauke sa a shekara ta 132, a shekara ta 132. Yasa za mu ga a nan Imam Bukhari ce wa kanat lahu suhba, wato sahabi ne. To amma yaushe ya mutu? Shekara 132. Amma malamai sun ittifaki akhiru sahabati mautan, wato wanda sahabi ne ya zama shi na ƙarshen wanda ya rasu shine wa? Amir ibn Wathila. Shi kuma Allah ya ɗauke sa a shekara ta 110. Kaga maganar ba haka yake ba, tunda Amir shine na ƙarshe da Allah ya ɗauke sa a shekara ta 110, wani suka ce ma bai kai haka ba, wani suka ce dawa da kaɗan. To bai kamata a ce wannan bawan Allah lahu suhba ba. Inda a ce lahu suhba sahabi ne, to sai a ce wannan bawan Allah Abu Wahab Ubaidullah bin Ubaid shine na ƙarshe wanda ya mutu cikin sahabbai. To a kauli mafi inganci game da wannan hadisi, hadisi ne mursali, wanda wannan bawan Allah tabi'i ne ba sahabi ba. An Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, yake cewa tasummu bi asma'il anbiya, kamar umarni ne, tasummu bi asma'il anbiya, wato ku dinga kiran kanku da sunayen annabawa. Sunan annabawa daga cikin wa akwai annabi Adam, Nuh, Ibrahim, Musa, Yusha, sannan Shu'aib, Sulaiman, Dawud, Isa da sauran annaba gaba kiɗa. A dinga mutum ya dinga sanya wa kansa irin wannan sunaye na annabawa. Wa ahabbul asma'i ila Allah, amma sunan da Allah ya fi so ko sunan da Allah ya fi so zuwa gare shi shine Abdullahi da Abdurrahman. Abdullahi da Abdurrahman. Ya zo wata ruwayar bata inganta ba ita ma, khairul asma'i ila Allah ma ubbida wa hummida, wato sunan da aka masa aka kira shi da ubbida in babit ta'bid, Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrazzaq. Wa Hummida, wanda ya zo da sigatul hamd, Muhammad, Ahmad, Hamid. To amma shi ma hadisin bai inganta ba, Imam Al-Albani ya da'afa shi. Wa asdaquha, kuma sunan da yafi gaskiya shine Harith. Lafazin Harith shine mai noma, manomi, mai girbe abin da ya shuka. To amma ya girbe alkhairi a duniya ko ya girbe alkhairi ranar gobe kiyama, kaga suna ne mai ma'ana, yasa aka ce asdaquha. Wa Hammam, Hammam alladhi yahummu, wato wanda yake nufin zai yi kaza, shi ma kaga yana da kazar kazar, yana da motsi, zan yi kaza, zan gina kaza, zan ba da kaza, ba a zo ne yake ba, ba da mutuwar zuciya, ba shi da kuma mutuwar jiki. Wa aqbahuha, suna mafi muni shine Harb. Mai harb? Daga jin harb ka san harb ne. Mai harb? Yaki. Ka babu zaman lafiya shi kuma. Ya sunanka? Aka ce yaki sunansa. Kama irin sunan mutanen mu na da, ya sunanka? Aka ce karo da goma. To me yasa bai zama karo da 20 ba, ya tsaya karo da goma? To alama suka ce kalacen safe, wato ƙarfi gare shi. Wani sunansa Garuje. To dai wannan sunayen kaga ma'anarsa kaɗan ce, amma dai an nuna irin yanayin jikinsa. Akwai gaso rogo, shi zai kawo muku abinci. Gaso rogo, in ma ya cinye, in ma ya baku. To nan sunan duk na jahiliya ne. To haka harb shi ma na jahiliya ne. Da Murra, Murra abu mai ɗaci, wato ba a wasa da shi, akwai ɗaci in ka taɓa shi. To kaga ba da tsoro ne shi ma, ba da tsoro ne. To wannan shi ma duk suna ne wanda yake bai inganta ba. To wannan hadisi da muka gani, hadisi mai lamba 1814, malam ya ce hasan li ghairi, amma a gaskiya a hakikanin hadisi ne da'if, isnadin sa da'if saboda jahala ta Aqil ibn Shabib, da kuma Hafiz bin Hajar ce majhul ne. Imam Az-Zahabi shi ma ya ce la yu'raf huwa wala sahaba wala sahabi illa bi hadha hadith, cewa haka ba sahabi ba ne kuma ba a san shi da wannan hadisin ba. To amma Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin Tarikh al-Kabir, yasa hadisi ya zama hasan li ghairi. Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin Tarikh al-Kabir, kuma gashi ya kawo shi a cikin Adab al-Mufrad a nan. Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad, Abu Dawud a cikin Sunan, muqta'an ko muqatta'an, a yanke aka kawo shi. Wannan Sa'i a cikin Mujtaba da kuma Sunan Kubra, Abu Ya'la, bi ma'ana ya zo ta hanyoyi da dama wanda zai iya samun daraja. To Imam al-Albani shi ma ya da'afa shi a cikin wato silsila, hadisi ne wanda bai inganta ba. To amma dai ma'anarsa in ka duba za ga ma'anar babu laifi, ya zo ta hanyoyi da dama. Sunayen da Allah fi so wanda yake sunayen annabawa, to kun da yake an fara da Abdullahi da Alhamd, godiya, ka suna ne mai ma'ana addu'a ce. Abdullahi bawan Allah, ma ahla, ma dala da wannan suna. Ko Muhammad ko Ahmad, mai Muhammad abin yabo, Ahmad abin yabo shi ma, Hamid mai yawan godiya, Mahmud wanda aka yabe shi, ka suna ne mai daɗi. Saboda addu'a ce. Duk sunan da za a sanya mutum ya kasance addu'a ce, to babu laifi mutum ya sa. Kuma sunan da yake akwai jafa'i, akwai cin mutunci, akwai cin zali, akwai ba da tsoro, ba a so ka dinga ba mutane tsoro. A zauna lafiya, mutum ya zama shine dodo, wannan babu tsari, kuma ba cikin tsarin musulunci. Hadisi na gaba a wannan babi shine hadisi mai lamba 1815. Malam yake cewa qala haddathani Sadaqa, shine huwa Ibn al-Fadl, Abu al-Fadl al-Marwazi, thiqa. Qala haddathana Ibn Uyayna, shine Sufyan ibn Uyayna, malam malamai, malamin sai Imam Ahmad bin Hanbal da Ibn Ma'in da Ali bin Madini, kuma malamin malaman su Imam al-Bukhari ne. Sufyan ibn Uyayna ya kasance yana tallisi, amma la yudallisu illa an thiqa, imamun ne hujja mushahidi. Qala haddathana Ibn al-Munkadir, shine Muhammad ibn al-Munkadir ibn Abdullah ibn al-Hudayr at-Taymi, mutumin Madina, thiqa ne, fadil mai falala, daga cikin tabaka ta uku. Allah ya rukin sa cika ta 130. Ashabu kutubus sunna sun rawaito masa, shine Muhammad ibn Munkadir, daga cikin manyan manyan tabi'awa, malami ne mai fiqihu, zaka sunansa a cikin fiqihu da manganu na magabata. An Jabir, daga Jabir bin Abdullah al-Ansari al-Khazraji, mutum Madina, sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce wulida li rajulin minna ghulam, an haifar wa wani mutum daga cikin mu yaro. Fasammahu Alqasim, sai kira shi da suna Alqasim. Alqasim bi ma'ana mai rabo, ala wazni ismu fa'il, Alqasim fa'il. To daga qasama, alqisma, rabo, rabawa, mai raba abu, mai raba alkhairi. To yadda mutane suka haɗu a wannan kalmar, za ga mutum raba alkhairi yake, ba a ce wani yana raba sharri, ba a ce wani yana raba sharri.
Amma raba alkhairi, raba kyauta, raba arziki, raba dukiya. Amma ba a cewa ne ya raba talauci, ya raba bakin ciki, a'a, sai dai alkhairi. To yasa Alqasim mai rabo daga cikin rabon na alkhairi ne, ka suna ne mai daɗi. Kuma ɗaya daga cikin sunayen ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yasa sallallahu ake masa da alkunya da Abul Qasim. To da mutumin nan ya ce ya kira ɗansa da suna Alqasim, sai sahabbai suka ce fa qulna, sai muka ce la nukannika Abul Qasim wala karama. Yace ai baka isa ba mai kira ka da suna Abul Qasim, wato suna nufin bacin Annabi ake gaya wannan sunan Abul Qasim, kai ma mu gaya maka wala karama. Yace ba wa daraja, babu kima. Fa ukhbir nabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka bashi labari da haka, fa qala sammi ibnak Abdurrahman, ka kira sunan ɗanka Abdurrahman. Wato ya halatta limamin unguwa, malamin unguwa ya gyara suna, ko wanda Allah ya bashi fahimta addini aka sa suna mara daɗi wanda bai dace ba, ka gyara. Ko kuma ya dace amma akwai wata fahimta ta daban a kansa, ka gyara. To wa yake da hakkin sa suna? Shine mahaifi. Mahaifi. A yin saka ga iyaye ana haihuwa da sai ga sirki ya zira idanu, ita ma sarka ta zira idanu, ɓangaren uba da ɓangaren uwa, ko a so ki a sa sunansa. To sai ga an kawo rikici tsakanin miji da mata, a ban musu kayan su. In ji wani suka ce su ban musu kayan su, a ban musu kayan su sa sunan su. Ya halatta ka nemi shawarar matarka a kai, ya halatta kuma kai gaba gadi ka sa sunanka, ba wanda sai canza maka. A yanka masa rago inda akwai kuɗin yanka, in babu yanka kuma a yi addu'a a shafa. Almuhim, uba shi yake da hakkin sa suna, in baya nan ya wakilta matarsa, in ma ya bata sunan, in baya ta ce ta zaɓi sunan da ya dace. To gaskiya ba hakkin iyaye ba ne su shigo cikin hakkin ƴaƴansu, sai kun sa sunan wani, an sa sunan matar, an sa sunan wannan, ba daidai ba ne. Sawa'un an sa sunan ku ba sa sunan ku ba, kuna nan, kuma in kun mutu ma ba za a manta da ku ba insha Allah. To haka sunan ɗanku da aka sa ko jikanku ba zai sa ku rayu ba, bai sa ku wuce lokacin da Allah ya baku ba. Lokacin ku yana yi, walan yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Kuma alkhairin da Allah ya rubuta muku yana nan za ku same shi, sawa'un da sunan ku ba sunan ku. To da Allah iyaye su daina shiga cikin harkar ƴaƴaye, suna ja musu saɓani wajen saka suna. Sannan ya halatta wanda Allah ya bashi fahimta addini, idan aka sa sunan da bai dace ba ko ba iya faɗarsa ba, a ba da shawara ko da an yanka ragon a canza. Ya halatta. Sannan za mu ga wa'annan an yanka rago, wasu kuma an ɗauki lokaci ma. Akwai Ibn al-Musayyib ya zo aka fara sunansa Ibn Huzn, Huzn wato bakin ciki. To Musayyib din mai Musayyib, wato Musayyab wanda aka saka, Musayyib mai saki. Musayyib ismu fa'il, Musayyab ismu maf'ul. To dan aka ce masa yabna al-Musayyab, wanda aka sake shi, ya ce sayyabaka Allah, kai ma Allah ya sake ka. Wato wanda aka riƙe shi aka sake shi, sayyabaka Allah, min sayyabahu bi ma'ana idza tarakahu. To irin wannan sunayen a canza babu laifi. Akwai sunan kakansa Huzun, bakin ciki, an sallama canza masa. To amma kuma ya riga wanda aka ga masa in baya nan, ya riga ya mutu, ba yadda za a yi. Saboda haka irin canjin suna irin wannan babu laifi mutum ya canza. Wannan hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim da Musnad Imam Ahmad da Musnad Humaidi da Musannaf Ibn Abi Shayba. Sannan Abu Awana ya rawaito shi fil Asami, kuma zuwa cikin Ithaf al-Mahra, ya zo a cikin wato Sunan Kubra na Imam al-Baihaqi ta hanyoyin da yawa. Daga ciki akwai ruwayar Sufyan ibn Uyayna, Imam Muslim ya rawaito shi da Abu Awana har ila yau ta hanyar Ruh ibn Qasim daga Muhammad ibn Munkadir. Babi na gaba shine babu tahwilul ism ila al-ism, babun canza suna zuwa ga wani sunan. Wato ya halatta a canza suna zuwa ga wani sunan, ko da an yanka rago, ko da ya kai shekaru nawa, inda gaba aka farga aka gane sunan bai halatta ba ko ya da illa, ya halatta a canza. Hadisi mai lamba 816. قال حدثنا سعيد ابن أبي مريم، شين سعيد ابن الحكم ابن محمد ابن سالم ابن أبي مريم الجمحي بالولاء. Wato ya haɗu da kabilar Aljumah ta hanyar wala, wala ta hanyar wato gado, ta hanyar shiga musulunci bilwala. Wato bawa ne shi ya musulunta a wajensu, sai ya bar sunan danginsa na kafirci ya koma dangi na musulunci. Ko da yanzu wani kabila ya musulunta, da dan mu Hausawa ba mu amfani da sunan kabila ne, amma da mutum ya zo musulunta a wajenka ka bashi kalmar shahada kuma ya kasance bawanka, to zai intisabi zuwa ga kabilarka, wala, sai a ce masa wala, ta hanyar wala. Wannan ya halatta, musulunci ya tabbatar da wannan.
To wannan bawan Allah Abu Muhammad al-Misri, mutumin Misra, fiqa ne, thabtun faqih, mai ilimin fiqihu, shine Sa'id ibn Abi Maryam. Zaka ji maganganun sa a cikin fiqihu. Wa qala Sa'id ibn Maryam, an kira shi da sunan kakansa. Allah ya ɗauke sa a shekara ta 224. Qala haddathana Abu Ghassan. Abu Ghassan wannan alkunyarsa ce, sunansa Yahya ibn Kathir ibn Dirham. Dirham ma suna ne na jahiliya. Amma ko babu laifi da an ambata yanzu da babu, kamar wani a haife shi a sa masa suna naira ko dala. Akwai Hajiya Dala ko Allah jikanta, ta rasu, baiwa Allah, Allah ƙara mata alkhairi, Hajiya Dala. To amma ina jin ba yanka mata rago da shi ba, ina jin a duniya aka sanya mata. To wani aka haife shi aka sa masa naira, fata ne ko fata na gari, Allah kawo naira kenan. To Allah ya ci amin, Allah kawo alkhairi. To babu laifi idan aka yi wannan, amma inda akwai illa akwai sun sa dirham, dirhami wato azurfa kenan. Babu laifi idan mutum aka sanya masa. Al'ambari da kabila Ambar maulahum, mutum Basra, Abu Ghassan thiqa. Duk mai sana'a ta alkhairi Allah sanya mata albarka. Mai sanya zama ne Allah bashi zama ya zama Dangote insha Allah. Muna buƙatar Dangote da yawa, da su Abdul Samadu Abuwa irin su da yawa. Allah ya sa alhazan Kano, Allah ya buɗe musu alkhairi a cikin dukiyarsu, ya ƙara musu tsoron Allah da albarka a cikin dukiyarsu, yadda wannan gari namu zai haɓaka kuma su yaɗa addinin musulunci, sai jihadi fi sabilillah da dukiyar da Allah ya ba su, da masu kuɗin wannan masallacin ma. Qala haddathani Abu Hazim. Abu Hazim shine Salama ibn Dinar, shi kuma dinar shi ma kuɗi ne. Da zo ibn Dirham, wannan dinar, duk fatan tafa'ul ne bil khair. Amma yanzu duk kuɗin Bahaushe bai kai matsayin da zai sa wa ɗansa naira ba har yanzu. To ba wani abu ba ne in yayi din kada ce ya kuskure. To da magabata suna sa kansu dinar, dinariya, mai dinariya azurfa, dirham kuma dinariya zinariya, wannan kuma dirham azurfa. Kaga duk su ne duwatsun masu tsada a duniya, kuma su ake buƙata yanzu. Al-A'raj Al-Afzas At-Tammar Al-Madani, mutum Madina. Al-Qas. Al-Qas mai ba da kissa. Ya halatta mutum ya shahara da ba da labarai, amma ba na ƙarya ba. Kada ka shahara da ba da tatsuniya ta ƙarya, sai dai zama tatsuniya wato mahdufa ko kuma la hadaf, tana da objectives da manufofi masu kyau. Yaran mu su taso su zama mazaje na gari masu kishin ƙasa, ba latattun mutane ba, ba azzalumai ba, ba su dogara da duke wani ba, ba san su danne hakkin wani ba, ba san su zalunci ba, sai dai kasance masu taimakawa al'umma. To aka samu tatsuniya masu kyau irin wannan da labarai, ya halatta a bayar. To ya halatta ma a samu kissa wacce take mutum ya kirkiro ta a take, amma ya ce shi ma haka yake gani, ba gaskiya babu ƙarya, shikenan ka sauke nauyi. To amma kada ya kasance kuma an ɗora abin ya zama wato shafa labari shuni a zuƙe ta malli, ana ba da labarin wani ya hau ya ɗauki dutsen goron dutse a hannunsa, wani ya ɗauki giwa ya saba a baya, kaga abin ya zama tatsuniya, almara kenan. To almara mafi yawa babu gaskiya, gangance yara ake ba su ji daɗi su yi bacci. Irin labarin na Indo a Januka, in ya ture kafarsa sai ga mutane 1000 sun faɗi sun mutu. Dokinsa ma in yi haka kafar dama sai arna su mutu. To haka wannan duk labari ne irin sa Antar bin Shaddad, su ma ana irin wannan, su Hercules. Al'umma ba sa jin daɗi sai an ba su wannan labarin. A yanzu America, Hollywood, Superman, Spiderman, Batman, irin wannan labarin masu ƙarfi, Hulk, sai mutum ya huta ya huce. To amma shin zai gina mutum? Shin labarin zai dace da reality na rayuwarsa? A'a. To haka akwai gyara kenan. Haka mun tashi mun gina mutane akan ƙarya. Yasa mutum ya ƙoƙari ya ba da kissoshi masu kyau. Muna da kissoshin sahabban ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Ga muna da su Hamza, bafan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, yadda yaƙin Badar, yadda yaƙin Uhud kafin a kashe shi. Ya kasance mai kilisa, ya kasance mafarauci ne, jarumi. Lokacin da ake yin hijira, shi gaba gadi ya fito garin Makka, ya ce duk wanda yake so babarsa ta rasa shi biyo shi. Bai ji tsoro, bai gudu cikin dare ba, a fili ya tafi. Akwai irinsa da dama. Ka zo magana irin Sayyidina Ali, la fatan illa Aliya, irin jarumtakarsa da rashin tsoronsa. Ka ɗauko irin su Khalid bin Walid, kawai yaƙin Yarmouk da aka yi, yaƙin Yarmouk da aka yi a ƙasar Syria, Sham kenan, wanda shine ya fatattaka a daular Byzantine Romawa, wanda Allah ya bashi basira yadda ya raba Sojojin gida biyar, da muqaddima 'yan gaba, da 'yan baya, da 'yan tsakiya, da 'yan dama, da 'yan hagu. Sannan ya ware 'yan dubu dubu suna nan. Sai ana yaƙi can sai ga dubu sun shigo, sai abokin gaba ya tsorata ce, ah, additional soldiers sun ƙara zuwa. Can sai ga dubu ya shigo, ah, sai a sake tsorata. Da an ba su da suka dinga ƙaruwa. Wannan dabara ce ta yaƙi, strategic ideas na yaƙi. Shi ya suke cewa alharbu khud'a, yaƙi ɗan yaudara ne. To yadda Khalid bin Walid zai zo a yi mubaraza, a yi fito na fito da komanda na yaƙi, general, shi da shi, Allah ba shi dama ya kashe shi. Irin wannan sunan mazaje ne kamata a ba su labari ko a ba ƴaƴanmu labari da gaske ne, ba ƙarya ba ne. To irin wannan sai ga an taso ana abin da ya dace. Allah ya sa mu dace. Wannan bawan Allah Abu Hazim Salama ibn Dinar, Abu Hazim Al-A'raj, mutum Madina, Al-Qasim ya ba da qissa, Maula Al-Aswad ibn Sufyan, thiqatun abid, thiqa ne mai ibada. An Sahal, daga Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi ibn Malik ibn Khalid Al-Ansari Al-Khazraji, Abu Al-Abbas, lahu wa li abihi suhba. Shi wannan Sahal ɗin da shi da babansa Sa'ad duk sahabban ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Shi Sahal ɗin yake cewa utiya bil Munzir ibn Abi Usayyid, an zo da Al-Munzir yana ɗan yaro, ibn Abi Usayyid. Shi wannan bawan Allah Al-Munzir shi ma da kabilar Sa'id yake, kabilar Sa'id da Sahal. Shi yasa riwaya ce ta 'yan gida. To wannan hujja ne a wannan hadisin. Riwaya 'yan gida su ne hujja a cikin hadisi. Bi ma'ana idan an ce wannan ɗan Kano ne, hadisan na mutanen Kano ne, to ɗan Kano shine hujja a kansa. Saboda sun fi riƙe hadisan, ko ya fi riƙe hadisan gidansu, ya riƙe hadisan garinsu. An haife shi a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan Munzir sallam da kansa ya sanya masa suna Al-Munzir, yadda za mu ji a wannan hadisi. Sai sahabbai suka sanya shi daga cikin sahabban ma'aiki sallam, amma yaro ne. An haife shi wato a lokacin da aka zo, wato wani suka ce amul fath, wani suka faɗi wani lokaci daban wanda za mu faɗa insha Allah. So Al-Munzir ibn Abi Usayyid aka zo da shi wajen ma'aiki sallam hina wulida, lokacin da aka haife shi. Fa wada'ahu sallam ala fakhidhi, sallam sai ɗora shi akan cinyarsa, wato ya kwantar da shi akan cinyarsa, saboda yaro ne ba zama yake ba. Kala sallam yadda ke hulɗa da ƙananan yara, ya ɗora shi akan cinyarsa kamar nasa, yana masa soyayya da tausayi da mahabba. Sallam yana son ƙananan yara, yana son manya, amma yana nuna wa yara kula ta musamman. Sallam yana ɗora yaro akan cikinsa, wani sa'in ya masa bawali, ya ce a zo da ruwa a yayyafa. A fitsarin yaro namiji yayyafawa ake, na mace kuma a kwara. Sallallahu alaihi wasallam. Mana ce wa Abu Usayyid jalis, shi baban yaron yana zaune, yana zaune. Falahan nabi sallam bi shay'in bayna yadayhi, sallam sai fara wasa da wani abu a hannunsa. Wani abu ne a hannunsa, ba a san me ba ambata ba. Sai ya manta da wannan yaron. Wa amara Abu Sa'id bibnihi fahtumila. Shi baban yaron da ya ga Annabi sallam ya shigalta da wani abu a hannunsa kuma ga yaro akan cinyarsa, sai kai ya takura ma ya sallam ya shigalta da wani abu kuma ga yaro tare da shi, sai ya ce a ɗauki yaron a tafi da shi. Annabi sallam da hankalinsa baya nan, yana hulɗa da wani abu a hannunsa. Fahtumila min fakhidh Nabi sallam fastafaqa Nabi sallam, sai sallam hankalinsa ya dawo, ya gane me yake ciki. Afaqa bi ma'ana raja aqluhu, hankalinsa ya dawo, ya dawo kan yaron. Da hankalinsa ta wani waje yana tunani sa sallam ba mu sani ko wahayi ake masa ko wani abu, wallahu a'lam, ba mu sani ba. Fa qala, ya ce aina sabi, wato haka ɗauki yaron bai sani ba da kan cinyarsa. Yace ina yaron nan da ke kan cinyarsa? Fa qala Abu Usayyid, sai baban yaron yake cewa qalibnahu ya Rasulullah, mun mai da shi ya Rasulullah, wato wajen iyalansa kenan, wajen danginsa. Ay qalibnahu bi ma'ana ay radadnahu ila al-manzil, mun mai da shi zuwa gida. Qala, sai sallam ce masmuhu, ya sunansa? Qala fulan, sai ya faɗi wani sunan daban. Wato ashe shi babansa Usayyid ya sa masa wani suna daban. Sai sallam ce la, to shine sunan baban tahwilul ismi ila al-ism, canja suna zuwa ga wani suna. Sai ya ce la, ya ce lakin ismuhu al-Munzir, mai gargaɗi, mai yin gargaɗi. Kaga wannan suna ne mai kyau, mai yin gargaɗi. Idan ya ga abu mara kyau za a fada ciki, to lallai ya gargaɗi akan wannan. Sunan al-Munzir, fasammahu yawma idhin al-Munzir, sai a kyashi da wannan suna. To suna ne tun kafin musulunci, Annabi sallam sai tabbatar da shi. Yasa malamai suke cewa sunan da ya zo kafin musulunci Annabi sallam ya tabbatar da shi, to lallai a riƙe shi. Ko sunan Annabi sallam bai hana shi ba, shi ma a karɓe shi.
Ya zama iqrari kenan daga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 6191. Ya zo a cikin tarihin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 1538. Imam Muslim ya rubuto shi a cikin sahihin sa, hadisi mai lamba 1149. Haka a cikin wata lambar, hadisi mai lamba 29. Imam al-Baghawi a cikin Sunan, Imam al-Tabarani a cikin Mu'jam al-Kabir. Hadisi ya zo ta hanyoyi da dama ta hanyar Sa'id ibn Abi Maryam da wannan isnadi. Sai babi na gaba, babi mai lamba 358, babu aghdal asma'i ila Allah. Bab abghadul asma'i ila Allah, babun da yake magana akan sunayen da Allah ya fiki. Idan ya kasance Allah tabaraka wa ta'ala ya san sunaye, to lalle akwai sunayen da Allah baya so a sa. To mutum ya kauce irin wannan sunaye ko sunan suke ƙarƙashin wannan suna ko ma'anarsu. Hadisi mai lamba 817. Qala haddathana Abu al-Yaman. Abu al-Yaman ya shahara da wannan suna, baban Yaman. Yaman daga yamin, imma yamin hannu, hannun dama, ko yamin ko alƙawari ko rantsuwa. Abu al-Yaman shine Al-Hakam ibn Nafi' Al-Bahrani, Abu al-Yaman Al-Himsi, mutumin Hims. Hims gari ne a ƙasar Sham. Ya shahara da alkunyarsa, thiqatun thabt, yuqal inna akthara hadithihi an Shabib, an Shu'aib afwan, munawala. Cewa mafi yawan hadisin wannan bawan Allah Abu al-Yaman daga Shu'aib munawala ce. Mai ce munawala? Shine malami ya rubuta hadisansa a cikin takarda ko a cikin littafi, sai miƙa wa ɗalibansa, ya ce duk abin da ke cikin nan ni na rawaito shi daga wajen malamai na, malami na wane daga malami na wane zuwa ga ma'aikin sallam, to na baka shi. Ya kama da ijaza. Ya kace ijaza ana iya samun ta a takarda a rubuta a jastuka kaza, na halatta maka duk abin da ke cikin labirarin, kamar ce littafan nan naka ne na masallaci, to na halatta maka duk na ciki ka rawaito da gare ni, ya halatta. Ko kuma munawala, ka mika masa littafin da ka rubuta din gabaki ɗaya. To wannan abin da shi Abu Yaman ya rawaito mafi yawan hadisansa daga wajen Shu'aib ibn Abi Hamza. Wane ne Shu'aib ibn Abi Hamza? Shine al-Umawi maulahum, shine Dinar Abu Bishr al-Himsi, mutumin Hims, mutanen Hims, garin Hims guda biyu, fiqa ne, abid, mai ibada. Ibn Ma'in yake cewa min athbatin nas fi Zuhri, daga cikin manyan manyan ɗaliban Imam Zuhri. Imam Zuhri ya da malamai kala kala, ya ɗalibai kala kala, duk inda je ya ɗalibansa. In ya je Makka akwai ɗalibansa, in ya je Madina akwai ɗalibansa, in ya je ƙasar Iraq akwai ɗalibansa, in ya je ƙasar Dimashq akwai ɗalibansa. To wannan da cikin manyan manyan ɗaliban Imam Zuhri wanda ya shahara, kamar da Imam Yahya bin Ma'in yake faɗa. قال حدثنا أبو الزناد. أبو الزناد شيني عبد الله بن زكوان القرشي بقريشي، أبو عبد الرحمن المدني mutum Madina, المعروف wanda aka san shi bi Abi Zinad, thiqatun faqih, thiqa ne kuma faqihi. An al-A'raj, daga Imam A'raj shine Abdurrahman bin Hurmuz Abu Dawud, mutum Madina, Maula Rabi'a ibn al-Harith, thiqa thabtun alim. Wannan bawan Allah al-A'raj asalinsa daga mutanen Farisa ne, da ƙasar Farisa suke. Hormuz daga cikin mutanen Farisa suke, wato ƙasar Iran a yanzu. To amma ɗansa Abdurrahman fiqa ne, thabtun ne, kuma alim daga cikin ilimin addinin musulunci. An Abi Huraira, daga Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullah, yake cewa akhdal asma inda Allah rajulun tasamma malik al-amlak. Wato akhna, wato mafi muni, aqbah wa afhash, sunan da yafi lalacewa, yafi muni, yafi tagayyara, yafi halaka a wajen Allah shine mutum ya kira kansa ko a kira shi ko ya kira kansa. Mamakin da mutane suke rada kansa suna, sai ku sa sunansa DJ, KJ, CJ shi kadai. To ko ina za a je oho. To yanzu ga mutane da suna sa sunaye kala kala, imma mawaka, imma yan bal, wanda ke yan wasan Hausa ya shahara da wani suna na daban, ga wanda ya suka yanka masa amma ya dawo sunansa. Yasa Annabi sallallahu yake ba mu labari, idan aka cire ran mumini aka yi sama da shi, ana cire rai ina zai ƙasa a sama zai. To na cire rai sama yake yi, daga inda ya zo, daga sama ya zo kuma sama zai koma. Kuma da yake flexible ne rai, ba jiki gare shi ba, to nan da nan zai iya tashi sama. So amma kan ya tashi sama sai mala'iku su riƙe shi. Idan mumine ya sa shi a cikin likafani na aljanna, ai sama da shi. Idan an zo ƙofar sama sai yustaftah, a nemi izinin shiga, sai a ce wane ne, sai a kiyaye da sunan da ya fi so a duniya. A ce maka Muhammad, Abdullahi, Umar, Abubakar, Ali, Hassan, Duk suna mai daɗi. To idan ku niga ne, sai a kyahe da sunan niga tudu, nigar da yake kiran kansa a duniya. To ka san sunan niga da suna mara kyau, ka san makomarsa. Bi aqbahi, haka hadisin fa, da mummunan sunan da ake kiransa da shi a duniya. Bi ma'ana mutum ya ji an kiransa da suna ya hana. Za ga ana wani abu kana makaranta, Muhammad Isa, shi Muhammad babansa Isa, sai ya ce Isa. A karkar da ba sunanka Isa ba, sunan mahaifinka ne. Ɗa baya tsaya kan manzilar babansa, uba baya tsaya kan manzilar ɗansa. Kowane da matsayinsa. Bature ne ka wannan don a canza wato nasba na mutane, a canja generation na iyaye, a mai da ɗa uba, uba ya koma ɗa. Wannan kar ka yadda. To haka idan abokai suka gaya maka wani suna, Zico, Ronaldo, saboda bal, kar ka yadda. Ka iya bal, bal ba haram bace, tana zama haram wani lokaci. To Allah ya baka kafa ka kamar ta yan bal, ka iya bal, to kar ka yadda a canza maka suna. Lokacin da ake yayin su Zico, su Pele kenan. Yanzu kuma sai Suzy ne da wane ne da wane ne. Allah ya kare. Saboda haka mutum ya kula kada ya da a sa masa. Sannan kada ya sa kansa suna, kada a sa masa. Wannan lafazin rajulun tasamma malikal amlak, shine mai mulkin abin mulki. Al-amlak shine abin da ake mallaka, duk wani abin da ake mallaka na dukiya, na assets, na abubuwa na rayuwa, to wannan shine mai mulkin su. Haka wannan ya shiga gonar da ba tasa ba. Waye mai mulki? Mai mulki Allah. Waye mamallakin masu mulki? Allah. Mulki gabaki da nawaye? Na Allah. Qul illahumma malikal mulk. To mutum ya kansa malik, kuskure ne. Fisa Larabawa suna kuskure, wasu da dama sun dawo sun ce kiransu malik, da suna kiransu kansu malik, sai suka dawo aka gane illar faɗin malik. Allah zai faɗa ranar gobe kiyama ce limanil mulk al yau, mulki nawaye? Ba wanda zai ba da amsa. Allah ce lillahi alwahid alqahar. To hadari ne ga kira kanka sai ne malik, kai ne mai mulkin ƙasar kaza. Bi ma'ana kayi ikirari, ka tabbatar, kayi signature, duk matsalar da aka samu akai ka ji ka ɗauka, kuma wallahi ba ka tsira ba. Ka ce kai ne mamallakin wani. Bayan shekara 4 ko shekara 8 ko shekara 40 ko 30, kafin nan baka nan, bayan nan kuma ba inda zaka je baka. Ko mai gida ne kar ka ce kai ne mamallakin gida, tunda kafin kai mulkin gidan akwai wanda yake wajen, kuma za a zo wata rana baka nan. Sannan ka tabbatar ka yi signature, ka yi tauƙi'i cewa duk matsalar da aka samu a gidan ka sabarka, ka ji ka gani, a tambaye ka. Mutum ko da karan kansa aka bashi ya ba kansa haƙƙi, Allah zai masa, zai jajin ɗinsa, zai accounting ɗinsa akan hakkin jikinka. Ba mu tsira ba, ba mu tsira ba. To bantana hakkin iyalinka, hakkin ƴaƴanka, hakkin matarka, hakkin gidan kansa. To mutum kada ya kansa mulkin da yake ba nasa ba, yace shine mai mulkin wannan. Ya zo a cikin wato sai Muslim, la mulka illa Allah ko la malika illa Allah, ba mai mulki sai Allah, ko ba sarki mai mulki sai Allah. To irin wannan bai kamata mutum shine malikal amlaki ba, mai mulkin abubuwa, wanda ya faɗa gonar da take ba tasa ba. Allah kai mana afuwa. Wannan hadisi ingantacce ne, ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 6205. Sannan ya zo ta hanyar Imam al-Baghawi an Abi al-Yaman da wannan isnadi. Imam Bukhari ya rawaito shi ila yau da Muslim, Imam Ahmad a cikin Musnad, da Abu Dawud a cikin Sunan, Tirmidhi a cikin Sunan ɗinsa, Imam al-Humaidi, Imam al-Tahawi, Imam al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra tasa, Abu Nu'aym al-Asbahani a cikin Hilyat al-Awliya, Khatib al-Baghdadi a cikin Tarikh Baghdad ta hanyar Sufyan ibn Uyayna. Hadisi ne wanda yake ba shi da matsala. Lallai mutum ya guji sanya sunaye, kuma kar ka bari a sa maka suna mara kyau. Kar ka sa suna mara kyau gare ka, kar ka bari a sanya maka suna. Lallai kai magana ka hana. Haka ƴaƴanka, lallai ka dinga bibi ƴaƴanka a makaranta, me ake gaya musu. Da kana hirar da ɗanka zaka ji ya gaya ma, ai wani aboki nake ce min kaza. To kar ka yadda kana masa babu kyau, a kira ka da sunanka da Allah ya ba da dama aka ɗora maka su. Wannan shine hakkin da ya wajaba mu kula da shi akan ƴaƴanmu. Na'am, da mu ci gaba, akwai lokaci? Na'am. Babi na gaba, babi na 359, babu man da'a akhira ko akhara bi tasghir ismi. Babin da yake magana akan mutumin da ya kira wani da saggara sunansa. Mai tasgiri shine kamar da sunansa dan ƙarami.
Wannan uslubin Larabci yadda ake saggara suna, kamar nar, nar wuta kenan, sai ka ce nuwaira, wato ƴar ƙaramin wuta. Kamar nur, sai ka ce nurain ko nuwair. Muhammad ka ce Muhaimid, Ahmad ka ce Uhaimid, wato ɗan ƙarami. Sahal sauƙi, Suhail. To duk wannan babu laifi ka faɗa, saboda kada ka yabo da yawa, ba a san suna mai yawan yabo. Fa'iq, fa'iq, kafi kowa, ka san ƙarya kake. Mutum ƙarya yake ya ce ya fi kowa, dole akwai wanda ya fi shi. Wata sunanta fa'iqa, ta fi kowa, a jaraba ta 20, kaga yaushe za ta zama fa'iqa? To mutum sai ya rage. To kasa sahal sauƙi, yabo ne ƙarshe, sauƙi sauƙi. Wani sa'in sauƙi in yawa matsala ce, sai ya sa masa mai Suhail. To za mu ji a hadisin ya aka rage suna. To ba zagi ba ne, akwai sunan da tasgirin da yake zama zagi, akwai wanda yake zama ba zagi ba. Amma lokacin da mutum zai ɗan kuskure sai a rage masa sunansa, sai hankalinsa ya dawo. Kamar ya ta magana hankalinsa baya nan, in ka rage sunansa sai hankalinsa ya taɓe, ka ji hankalinsa kenan. Me na yi aka rage min ƙarfin sunana? Wannan kamar tambihi ne, kada mutum ya faɗa inda yake bai dace ba. Hadisi mai lamba 818. قال حدثنا موسى شيني ابن إسماعيل المنقري أبو سلمة التبوذكي، يا شهر da alkunyarsa da sunansa Musa ibn Ismail, thiqatun thabt min sigari at-tasi'a, daga cikin wanda suke yan marhala ta tara amma ƙananan su. قال حدثنا القاسم ابن الفضل، قاسم ابن الفضل شيني ابن معدان الحدائي أبو المغيرة، mutumin Basra, thiqa, an jefe shi da irja, rumiya bil irja, haka Hafiz bin Hajar faɗa a cikin Taqrib. An Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 167. Wasu malamai suka ce murji'i ne. An Sa'id ibn Muhallab, wasu malamai suke cewa kamar da Abu Hatim yake faɗa, la adri man huwa, mun san waye shi ba. Shi sahabi zai ke cewa maqbul, maqbul ne ruwayarsa, maqbul ne. To amma maqbul ya dan haura daraja ta majhul kenan idan ya kasance an rubuto daga gare shi. An Talq ibn Habib. To a maganar da ake akan Talq ibn Habib ɗin nan, Talq yana da ma'ana kala kala. A cikin at-talq ruwan sama, talq mutum taliq, sakakken mutum, mutum a sake, mai yanci, mai bazama, ba abin da yake riƙe shi, in zai abu zai abu. Taliq daga nan talaq, talaq mai talaq saki, ya talaqtuhu, na sake shi, mutallaqa wata da aka sake ta. To talaq akwai ruwa, tunda ruwa sakuwa yake daga sababin da yake tare shi, zai dugo ne kawai kai tsaye. To wannan Talq bin Habib shine al-Anazi, mutumin Basra, saduqun, mai yawan ibada. Sannan rima bil irja, shi ma an jefe shi da irja daga marhala ko tabaka ta uku. Allah ya sa a shekara ta 90 bayan jama'a ki sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito masa. Qala kice kuntu, na kasance, shi ake faɗan wannan Talq. Talq akwai maganar mutane akan sa da yawa. Daga ciki za mu dan karanta a gurguje. Sa'id bin Jubair yake faɗa li Ayyub, ya ce la tujalisu, kar ka zauna wajen Talq nan, kar ka zauna kusa da shi. Amma ya kasance minal ubad, daga cikin masu ibada. Wato ya halatta idan mutum yana da hali mara kyau a hana mutane zama kusa da shi, kada su ɗauki mummunan halinsa. Akwai mutumin da in ya zauna sai ya koya mutane sata, sai ya koya ƙananan yara yadda ake sata, amma ya tura su sato su kawo masa, ko kawo masa dabarar da ake yi. Ga wannan mugun mutum ne, amma a killace shi ko a hana su zuwa wajensa. Ko yaran da yake, mutumin da yake koya yara hira da 'yan mata, ga yadda za ka yi tsayewa, ga kalmar da za ka faɗa, a wannan mujrimi ne, zai ɓata society. Kada a bai mutane su zo wansa. Wani ko kunduma ashir yake, minti 1 minti 2 sai kunduma ashir ko tsinuwa, hana mutane zuwa wajensa. Ko kuma makaraci ko algungumi, akwai mutanen sharri. To akwai kuma mutumin alkhairi da ya wajaba a ce ku je wajen wani, ku je wajen wani, za a ɗauki alkhairi a wajensa, za a ɗauki hikiman magana, fasahan magana, ilimi, tarbiyya. Da wai aka zauna bai rangada maka karatun Qur'ani, sai ka ji wata aya ta sauko da murya mai daɗi, a zauna a wajensa. Saboda shi mutumin alkhairi mai kanta alqur'ani, Kamar hamil misk ne, kamar mai sai da turare ne. In ma ka siya ka tafi da turaren gida, ko ya dan san maka ka ji kanshi. Haka mai mutumin alkhairi yake. Ka zauna a wajensa ka karu, ko kuma ka ɗauki alkhairin da kanka. To amma ku wanda yake mai sharri ne, shi kuma abin babu daɗi. Kan mutum ya ɗauki irin wata ƙaya ce da wato raƙumi ke ce, ga ƙaya kuma ga ɗaci, ta soke bakin, ba ta da amfani kuma ba ta da ƙanshi. Saboda wannan Talq ibn Habib ɗin, wasu malamai suke cewa kuntu ma'ahu wa huwa mukabbal fil hadid hina ji'a bihi ila al-Hajjaj ma'a Sa'id ibn Jubair. Shi ma yana cikin wanda Hajjaj bin Yusuf ya kashe su. To amma an ce ya tufa daga cikin abin da ake tuhumarsa da shi, saboda kana marji'iyan, yana da ra'ayin murji'anci. To amma an ce ya tuba, wallahu a'lam. Yasa ake cewa amma an kashe shi, ya mutu a cikin kurkuku, ko kuma shi Hajjaj bin Yusuf ne kai shi. Yace kuntu ashaddu nasi takdhiban bi shafa'a. Yace na kasance mafi tsananin mutane wajen karanta ceto, wato bai yadda ranar gobe kiyama akwai ceto ba, bai yadda Annabi sallam zai ceto ba ranar gobe kiyama, bai yadda ba. Yace kuntu ashadda nas takdhiban bi shafa'a. Fa sa'altu Jabiran, sai tambayi sahabu ma sallam Jabir bin Abdullah al-Ansari. Fa qala, sai ke cewa ya Tulaiq. To kun ji shahida ne, ya Tulaiq, sunsa Talq, yace ya Tulaiq. Talq sunan cikakke kenan, complete name ɗinsa Talq. To idan za ka yi tasgiri ka rage sunan, sai ka sa masa ala wazni fu'ail, sai zama Tulaiq. Tulaiq bi ma'ana wato wanda aka sake shi amma sake dan kaɗan, ko sakake dan kaɗan. Yace ya Tulaiq, sami'tu ya sallam yaqul, yace annabi sallam yana faɗa, yace yakhrujuna minan nari ba'da ad-dukhul, za su fito daga wuta bacin sun shige ta. Ya za a mutum ya shiga wuta ya fito? Kaga za a cece shi kenan. Wa ke faɗa wannan? Jabir bin Abdullah yake gayawa Talq wanda bai dida akwai ceto ba. Yace yakhrujuna minan nari ba'da dukhul wa nahnu naqra'u alladhi taqra. Yace bacin muna karanta abin da kai kake karantawa. Saboda haka wannan magana ce akan wato ceto a shafa'a. Shafa'a matsala ce mai tsawo wanda zan rairaye ta a dunkule, in babu lokaci mu ƙarashe ta sati mai zuwa. Akwai ceto wanda malamai suka lissafo su daga cikin sunna ma'ayin sallam har guda takwas, wanda a cikin su guda takwas ɗin Ahlus sunna sun ijma'i akan guda takwas ɗin, amma mu'tazilawa su ne kaɗai suka yi inkarin wasu daga ciki. To amma Ahlus sunna sun haɗa akai. Ceto na farko shine ash-shafa'atul uzma, ceto mafi girma wanda ba wani mahaluki wanda zai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu annabi makusanci, babu mala'ika mafi kusa da Allah, ba wani annabi mai daraja, ba wani waliyi, babu shehi, ba ustazu, ba Alaramma, ba kowa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai yake da ya ce ana laha, ana laha. Lokacin da za a zo da rana saman khala'iq, saman kan mutane, kowanne yana digar da gumi gwargwadon zunubinsa, irin zunubin mutum irin guminsa. Wani za a ga zunubinsa yana da yawa, wani ya zo masa wuya, wani ya zo masa baki, wani ya shallake shi yana ta shan hagu, yana ya dulmiye ya dago, ya dulmiye ya dago saboda yawan zunubansa. Kayan shi kansa ya san hisabin da za a yi sai da Allah ya. Wani kuma kaga guminsa daidai kafaɗarsa, wani daidai cibiya, wani daidai gwiwa, wani daidai malallauta, wani ma kan ba a ganin gumin saboda aikin ladansa ya yi yawa. Allah ka sa muna cikin su. To kuma akwai wanda ba su shiga cikin wannan ranar ba, su ne mutane guda bakwai. Sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu. Mutane guda bakwai nan Allah zai musu inuwar da ba wata inuwa a lokacin sai wannan inuwar, inuwar al'arshi. Allah ka sa muna ciki. Wanda akwai bayanan su ba sai mun faɗe su ba. Sannan daga ciki akwai wanda suke annabawa ne, ba sa cikin wannan gurin, ba sa cikin wannan inuwar, kuma ba sa cikin waɗanda rana take ci. Asalin yake ce ana awwalu man tashaqqu alaihi alqabr, ni ne farko wannan kabari zai kece mu. Yace sai na tashi, sai na ga Annabi Musa ya riƙe da wato kafar al'arshi. Yace ban sani ba a afaqa qabli, shin Annabi Musa ya tashi kafin ni, ko kuma Allah ya yafe masa wannan mutuwar da zai yi? To da akwai mutuwa kan mutuwa, an mutu sannan za a zo a yi mutuwa kuma. Akwai fa nufikha fi suri wa nufikha fi suri fa fazi'a. Alfaza'u shine khawf, za a tsorata. Akwai kuma sa'iqa, sa'iqa al-maut, To akwai wanda za su mutu suna da rai, akwai wanda ko sun mutun su ƙara mutuwa. Shi yasa malamai suka ce akwai mutuwa kan mutuwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban sani ba Annabi Musa, shin Allah ya ɗauke masa wannan mutuwan ne? Saboda lokacin da ya ce ya rabbi arini anzur ilaik, rabbi arini anzur ilaik, qala lan tarani, ya ce ba ka ganni ba, walakin anzur il jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqan. Lafazan sa'iqan bi ma'ana mata. To tayi wannan wa nufiqa suri fa sa'iqa, wannan sa'iq din sai Allah ya ɗauke masa da ya mutu a duniya, shi Allah bai bashi wannan ba. Almuhim da sallam ba bashi labarin me ya faru ba. To saboda haka akwai wanda ba sa cikin wannan inuwar su bakwai, akwai wanda kuma suke ba sa cikin wannan ranar, Allah sa ba mu cikin mu ma. To akwai annabawan Allah da manzanni su kadai, shine al'ummar da Allah ya fito da su daga cikin wannan guri, za su ce ya kamata mu je wajen Abul Bashar, shine babanmu gabaki ɗaya, wanda Allah shi ya fara halitta, kuma Allah ya zauna shi aljannarsa, ya halitta masa Hawwa, matarsa Hawwa daga kirjinsa haƙarƙarinsa na sama, suka zauna aljanna. Sannan kuma Allah ya turo shi duniya, shine babanmu, daman dan nan ne, yaje ya san hanyar da zai je, ya je wajen Allah. Ya zo ya ce ni da aka ce kada in ci ɗan itaciya na ci, ya ce ba zai iya ba. Sai ya zo wajen Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu alaihi salam shi ma aibe shi, kai ne farkon manzon Allah, kai ne Allah ya fara aiko ka da saƙonsa, wanda sai iyayen da kakannin mutanen Annabi Nuhu su ne suka fara saban Allah. Da kafin nan ba a saba Allah, ba a shirka, Allah kaɗai ake bautawa. Shekara 1000 ana bautawa Allah. To sai ce ni din da Allah, sai da Allah ya mun wato fada ko kalma mai ƙarfi akan ɗana, yadda Allah ya mun fada jan magana akan ɗana. To haga Allah ya masa fada akan ɗansa, yake cewa inna ibni min ahli, ɗana daga cikin dangi na yake, wato yana ga Allah, Allah bacin ya san Allah zai halakar da shi, amma ke sake maimaitawa. Sai ce ba zai iya ba. A tafi wajen Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa shi ma a zo wajensa, sai ce shi da kashe mutum. Kafin shi akwai Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma a tafi wajensa, ya ce shi da ya ƙarya, ko kusan ba ƙarya yayi ba. Aka ce akwai ƙaryar da Annabi Ibrahim ya guda uku, ba ƙarya bace, amma kuma ya faɗi abin da ba kowa ya san sirrin ba. A wajen Annabi Isa alaihi salam, ya ce shi da mutane suka ce dan Allah shi da babarsa. Wannan na faɗa ne a gurguje, sati mai zuwa za mu ɗora akai insha Allah. Sai ce ku je wajen akhirur rusul, wata ku je wajen Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana zuwa jama'a sallam sai ce ana laha, ana laha. To wannan hadisi ya inganta. Yaje wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, yayi ba Allah ya masa bambananci da yaran da ba a san wani yare ba. Yace shi abin da zai faɗa a lokacin Allah zai halittar masa abin da zai faɗa. A lokacin Allah zai sa masa shi a cikin zuciyarsa ya faɗa, ba a san da wani yare ba ne. Ya faɗi ya sujuda a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce masa tashi. Ba a san dadewar da zai ba, iyakacin dadewar da zai ba, ba wanda ya sani. Shekara ɗaya, shekara biyu na sujuda ba a sani ba. Har sai lokacin da Allah ya ga dama ce tashi, yau ba ranar ibada ba ce. Fasal tu'ta wa shaffi tushaffa. Kai tambaya a baka, ka nemi ceto a baka. Yace ce ummati, ummati, ummati. A sallam sai ta bashi da sauran annabawa da bayan Allah salai a dinga fito ciro mutane daga cikin wannan wato rana. A sallam ya faɗa duk mutumin da aka kira sallah yake bibiyar mai kiran sallah, sannan bayan kiran sallah ya yi masa addu'a. Ana kiran sallah ka kira sallah. Aka ce Allahu akbar, ka ce Allahu akbar. Ka ce la ilaha illallah, ka ce ashhadu. Har sai a ƙarshe kana bin ladan. Sannan ka masa addu'a, Allahumma rabb hadhihi da'wati tama, a sallam ce hallat lahu shafa'ati. To ba kowa ne zai samu wannan daraja ba sai wanda Annabi sallam zai cece shi. Lallai ceton Annabi sallam abu ne mai daraja. Duk mutumin da ya ce ba ya san ceton Annabi ya yi hasara. Ya yi hasara. Ba mumini ba ne shi. Da yadda zaka yi mun alfahari ne ma a ce Annabi ya cece ka. Allah ka sa Annabi cece mu. Ai ba gazawa bace. To mu me muka yi ma? Me darajar mu? Wani aiki muke? Wani daraja muke ta zamu shiga aljanna? Inda ba dan Allah ka Annabi ba sallam shi zamu shiga aljanna. To ka Annabi ya cece ka daraja ce, Annabi sallam ya cece ka. Haka wannan jinin tana cewa shi baya so ya samu kansa a lokacin da za a ce Annabi ya cece shi. Nace tur da wannan kalma. Ya ce an ce ya dawo mi araku ma baya, ya yi U-turn kenan. Ya ga akwai hadari. Shi yasa ba a so mutum ya dinga sake bakinsa a cikin abubuwa, ka dinga tattaunawa. Mutum ya dinga tattaunawa, ya dinga bibiyan malamai mai suka faɗa game da irin wannan.
Na farko, ba a ɗanyen kai da ɗanyen harshe akan Allah da manzansa, ba a yi, ba a yi. Mutum ya hankali. Ko na'am.
Trending yake nema kawai, malam, ko yayi.
To mallam ce trend da yake so. Ala kulli hal, Allah gyara mana. Mutum ya dinga bibiyan malamai, ko da lafazin da wani yare ne, to da yarenka in ka faɗa akwai haɗari, kar ka faɗa. Ko in ka faɗa kai sharhi, kai bayani, amma ka faɗa kawai gaba gadi, ina gani akwai haɗari. Saboda haka za mu tsaya akan nan. Sati mai zuwa za mu faɗe su guda takwas da kuma ra'ayin malamai akan ceto da wanda kuma ba su yadda ba, da hujjoji akan ceto insha Allah. Na'am.
Malam, tambayar zan yi shine, menene matsayin waɗanda suke zaɓen sunayen surori a Alƙur'ani ko kuma ɗan suke sawa a 'ya'yansu, musamman mata, ko a ce Lantana ko Izawaka ko Amma, kamar yadda na san akwai wannan sunayen. To menene matsayin irin wannan?
Malam yake magana, shin ya halatta mutum ya buɗe Alqur'ani ya sa suna? Umuman general ya halatta, amma ya kasance akwai ma'ana. Ya kasance akwai ma'ana. Kamar alga misali, mutum ya buɗe Qur'ani ya ga inda Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi, sai tsaya wajen firdausi, ya sa ayansa firdausi, sai a ce bai daidai ba? Ya daidai. Ko sa mata janna, ya sa matarsa ya sa aljanna, ya laifi? Bai laifi ba. To amma ya sanya sunan da yake ba shi da ma'ana shine ba su. Kamar Lantana da ka faɗa, kaga Lantana ba ma'ana ai. To irin wannan sunayen da ba shi da ma'ana, ina jin rashin larabci ne, amma inda da larabci za a samu suna mai kyau su sanya insha Allah. Amma ana sa sunaye kala kala, Lina, kaga shi ma da cikin Alqur'ani yake, Raihana, duk irin wannan suna ne a cikin Qur'ani aka samu shi insha Allah. Na'am. To za mu tsaya nan insha Allah. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Mala ana na isha. Na ka kai bulaguro. Ya iyali?